Rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa bai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da muka saba tattaunawa akan fiqihu daga cikin littafin Alqawanin al-Fiqhiyya, wallafar al-Imam Abul Qasim Muhammad ibn Ahmad ibn Juzai al-Kalbi al-Garnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Wannan darasin da zamu yi shine darasi na 52 daga cikin jerin darasukan da muke na wannan littafi. In ba a manta ba, wancan sati mun tsaya ne a ƙarshen babi na 24 wanda yake magana akan ƙasaru a cikin sallah. Yau kuma bi idnillahi za mu tashi akan babi na 25 wanda yana magana ne akan idain, wato sallolin idi guda biyu. Idan muka gama za mu shiga salatul istisqa, wato neman shayarwa in Allah ya nufa. Malam ya ce albabul khamis wal 20, babi na 25 fil idaini, yana bayani ne a cikin sallolin idi guda biyu, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Shine ake cewa idul fitr da kuma idul adha. Kuma waɗannan idi duka guda biyu su ne halattattun idi da al'ummar musulmi suke yi. Idi yana ɗaya daga cikin abin da yake jaddada nishaɗi a cikin ɗan adam, kuma yake ƙara ma annashuwa, saboda rayuwa ba zai yi ka bar ta haka ko da yaushe jiddiya kake ba. Dole ana son ɗan wani abu da zai ɗan nishaɗantar da kai. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ɗaya daga cikin hikima ta shar'anta idi akwai wannan samun nishaɗi, sannan akwai bayyana wato ƙarfi da yawa na al'ummar musulmi, da kuma gode wa Allah akan ni'imomi, ni'imar shiriya, ni'imar ibada. Shi yasa dukkan idin guda biyu an shar'anta shi ne bayan an gabatar da wata ibada wanda rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Ƙaramar sallah ana yin ta ne bayan an kammala azumi, wanda azumi rukuni ne daga rukunan addinin musulunci. Haka ma babbar sallah ana yin ta ne bayan an yi tsayuwa Arfa, wanda tsayuwa Arfa ɗin nan shine aikin haji, wanda shi ma aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. To don haka waɗannan ididdika guda biyu suna ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi na addinin Allah, min sha'airi dinillah, kuma suna da hukunce-hukunce daban-daban. A cikin wannan babi za mu yi tsokaci game da abin da malam ya kawo na hukunce-hukuncen idi guda biyu. Ya ce wa fihi thalathatu fusul, a cikin wannan babi akwai fasali guda uku. Alfaslul awwal fi hukmi salatil idaini. Fasali na farko yana magana ne a cikin hukuncin sallar idi guda biyu. Me hukuncin sallar idi? Shin wajibi ne ko mustahabi ne ko sunna ne ko mubahi ne ko makaruhi ne? Menene hukuncinsa? To malam ya ce wa hiya sunnatun indal jumhur. Sallolin idi guda biyu yin su sunna ne a wajen jamhuri na malamai. Malaman fiqihu mafi yawanci sun tafi akan cewa sallolin idi guda biyu sunna ne. Wa yu'maru biha man tajibu alaihi aljumu'a, wanda juma'a take wajaba a kansa su ake umarta su yi sallar idi. Ma'ana sharaɗan wajabcin juma'a akan mutum idan suka cika, to wannan mutumi ya cancanci yayi, ma'ana shi ma juma'a idi ya wajaba a kansa, wanda mun faɗe su a cikin babul juma'a. To don haka sharaɗin juma'a dai su ne sharaɗan idi. Waqtulifa fi man la tajibu alaihi minan nisa'i wal abidi wal musafirin.
An yi saɓani a cikin wanda sallar idi bata wajaba a kansu ba, ko kuma sallar juma'a bata wajaba a kansu ba, za su yi idi ne ko ba za su yi idi ba. Daga cikin wanda juma'a bata wajaba a kansu ba akwai mata, akwai bayi, akwai matafiya. To waɗannan su za su yi sallar idi. Matafiyi, ka zo wani garin, sallar idi ta kama ka ko kuwa, ko mace sallar idi ta kama ta, ko bawa sallar idi ta kama. To wannan shi ma mahalli ne na saɓani a wajen malamai. Amma a irin wannan matsalolin da mutum yana da damar yayi, ko da an ce saɓani ne, yin su shi yafi alkhairi. Domin misali, in kina mace, kina da damar tafiya idi, kin ka zauna gida me zaki? Idan mutum matafiyi ne ya zo a garin da ya sauka ranar idi ce, to sai a ce an yi saɓani, ta wajaba a kan shi ko ba ta wajaba a kansa ba. To idan ya zauna inda yake, ya zauna bai fita idi ma, me zai zauna yi? Sai kaga fitar ta fi alheri akan zaman. Wa mawdi'uha fi ghairi makkata al-musalla lal masjid. Wurin da ake yin dandazo dan a gabatar da sallar idi a faɗin duniya gabaki ɗaya, in dai ba a Makka kake ba, to filin idi shine filin da al'umma za su tanada su ce wannan shine filin su na idi. To nan ne ake yin sallah, lal masjid, ba a cikin masallaci ba. Illa min darurati, sai dai idan akwai wata larura da za su sa a yi masallaci, ko dai yawan jama'a ko kuma ruwan sama. Da an saba yi a musalla, to sai ya zamana yanzu a cikin damuna za a yi idi, ko ƙaramar sallah ko babba. To saboda wannan yanayi da za a shiga ciki, idan a cikin damuna za a yi, to an huwace, an yi rangwame a shiga cikin masallaci a yi. To amma a duk faɗin duniya, in dai ba garin Makka ba, to sallar idi akan so a yi ta a cikin musalla, kamar yadda malam ya faɗa a nan. Sai Makka, sai Madina. Yanzu ita ma Madina, saboda cunkoson jama'a, a cikin masallaci ake. Makka kuma a cikin Almasjidul Haram, Ka'aba. Yace wala tuqamu fi mawdi'aini, ba a tsaida sallar idi a cikin wurare guda biyu. Bai kamata a yi sallar idi a wannan wajen, kusa da wajen shi ma a je a yi wani ba, shi ma sai dai da larura. Kamar yanzu yadda cunkoson jama'a yake da a Kano gabaki ɗaya a waje ɗaya ake yin sallar idi, shine masallacin cikin gari can ƙofar mata, ƙofar mata. Daga baya aka zo aka faɗaɗa, aka fito da shi a masallacin BUK, aka faɗaɗa, ana yi masallatai, ana yi, ana yi. Yanzu ba za ma ka iya wurin ƙidaye wurin da ake sallar idi a garin nan. To don haka galibi kuma abin da ya jawo wannan larura ce ta jawo, saboda jama'a ta yi yawa, cunkoson yana yin yawa. In aka je waje ɗaya, to ana samun cunkoso ƙwarai da gaske. Wa waqtuha ba'da tulu'i shamsi ila zawal. Lokacin da ake yin sallar idi yana farawa ne daga bullowar rana ila zawali, zuwa rana ta gushe daga tsakiyar sama. To wannan shine lokacin idi, daga bullowar rana zuwa yin zawali, a duk lokacin da aka sa. In ka ce tana bullowa, rana na bullowa za ka yi sallah, ta yi. In ka ce za ku ɗan jinkirta sai dab da zawali ta yadda za a yi sallah a yi huɗu ba, shi ma sallah ka ta yi. In kuma ka ce a tsakanin wannan za ka sa, shi ma dukkansu ba wanda zai danganta ka zuwa jahala. Wa man fatathu lam yaqdiha, wanda sallar idi ta kubce masa ba zai rama ta ba. Saboda me? Saboda sunna ce a wajen jamhurin malamai. Duk da yake akwai malaman da suke ganin cewa wajibi ne, to amma zance mafi inganci ita sallar idi sunna ne, kuma duk wanda ta kubce masa ba zai rama ta ba. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa wanda ta kubce masa yusalliha ala sifatiha, zai sallace ta a bisa siffarta yanda take. Ka zo kai sallah raka'a biyu, in aka gama ka tashi kai huɗu ba. Ko kuma a'a, siffar sallah kawai ake nufi ba tare da huɗu ba. Ma'ana idan ta kubce maka Za ka tashi kai sallah raka'a biyu, za ka rama ta. Wa qala ibn Hanbal, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce yusalli arba'a raka'atin, duk wanda sallar idi ta kubce masa sai ya rama, kuma wajen ramawar raka'a huɗu zai. Amma dai zancen farko shine yafi ƙarfi, wallahu a'lam. Wa idza lam ya'lam qaumun bil idi, idan wasu mutane ba su san cewa yau ne na idi ba, illa ba'da zawali, sai bayan zawali. Kaga bayan zawali lokaci ya ƙure. To sai ce lam yusalluha min al-gadi, ba za a ce sai sun rama wannan sallar a washe gari ba. Wala tanubu an salatil jumu'a, kuma a sani sallar idi ba ta maye gurbi ga sallar juma'a. Wannan shine ra'ayin jamhur. Ma'ana idan ranar idi ta yi daidai da ranar juma'a, kaga za a yi sallar idi, za a yi sallar juma'a. To malaman malikiya suka ce kada dan ka zo idi ka raya ka sa a zuciyarka cewa wannan idi da ka zo ya ɗauke ma sallar juma'a. A malikiyance suka ce a'a, in ka zo kai idi wajibi ne kuma sai ka koma kayi sallar juma'a. Khilafan li Shafi'i, saɓanin mazhabar Imamu Shafi'i wanda suka ce idan ka riga kai idi ranar juma'a ce ba sai ka fita kai sallar juma'a ba. Amma su kansu a Shafi'awan mutum ya haɗa biyun zai fi samun nutsuwa a ransa. Yauwa, Allah ya samu dace. Alfaslu thani fi sifatiha, fasali na biyu a cikin siffa na sallar idi. Wa hiya raka'atan jaharan bila adhan. Sallar idi raka'a biyu ce, ana gabatar da ita jaharan a fili ƙarara, bila adhanin, ba tare da an yi wazana ba, wala iqamatin, kuma ba tare da an yi iqama ba. Wa yustahabbu an yaqra'a fiha bisabbih, mustahabbi ne liman a cikin sallar idi a raka'a ta farko ya karanta suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la wa nahwiha da makamantanta. Ma'ana ka karanta suratul a'la a raka'a ta farko, raka'a ta biyu ka karanta suratul gashiya, hal ataka hadithul gashiya, kaga makamanciyarta ce. Ko kuma a'a, ka karanta suratul a'la a raka'a ta farko, raka'a ta biyu ka karanta suratu al-laili, wal laili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha. To wannan in kai abu yana da kyau. Wastahabba Shafi'i wa Ibn Habib, Imamu Shafi'i da Imamu Ibn Habib sun ce mustahabbi ne a karanta a sallar idi bi Qaf, da suratu Qaf a raka'a ta farko, wa bil qamari a raka'a ta biyu kuma a karanta suratul qamari. Kaga dukkanin su surori ne masu tsawo, kowace sura ta kai rubu'i. Kaga misali suratul Qaf ta yi rubu'i ta kanta, suratul qamari ita ma an ka tsarge ta ta yi rubu'i. To amma idan gizo yake saka yanzu, kana zuwa ka ce ka karanta suratul Qaf a raka'a ta farko a sallar idi, raka'a ta biyu ka karanta suratul qamar, ayan baka sa ba sai an turo ma da ashariya, saboda yanayin gaggawa jama'a sun manta tsabar ladar da ake samu a cikin wannan karatun sallar. To amma su ba abin bai dame su ba, kawai su so suke ai gaggawa a tafi. Kuma in ka je ba fa inda zaka je, zuwa zaka ka dawo ka zauna ka hira, ai ta surutu. Wani surutun mai kyau ne to, amma galibin surutun da ake ba masu kyau ba ne. Don haka irin waɗannan abubuwan yana da kyau a dinga ɗabbaƙa su, saboda duk inda ka ji malaman fiƙo sun ce mustahabbi ne a karanta sura kaza a cikin sallah kaza, zaka ga suna da asali cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ko kuma sahabbansa sun karanta. Allah ya samu dace. Ya ake yin sallar idi? Kaga siffar ta yake, ya ce ana karanta raka'a biyu ce, a fili ake karatunsa, ba a yin iƙama, ba a yin wazana, ga kuma surorin da ake karanta. Duk wani daga cikin siffarta, ko ba haka ba? To daga cikin siffarta sai ce wa yukabbiru fil ula sab'a takbiratin bi takbiratil ihram. Liman idan zai gabatar da sallar idi, Idan ya zo ya ce Allahu akbar, to ba daga cewa Allahu akbar zai fara karatu ba. A'a, sai ya jera kabarbari guda bakwai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sai ya yi so bakwai. To daga yin so bakwan, to daga sannan zai fara karatu. A raka'a ta farko kenan. A bakwan har da kabbara harama, ma'ana kabarbari guda bakwai zai. Wa qala Shafi'i ziyadatan alaiha. Imamu Shafi'i yake cewa a'a, bakwan nan ƙari ne akan kabbara harama, ma'ana kaga takwas kenan. Ko ba haka ba ne? Yace wa fi thaniyati sittan bi takbiratil qiyami inda al-imamaini. A raka'a ta biyu kuma idan liman ya miƙe zai raka'a ta biyu, to shi ma kabbara shida zai yi, daɗi da kabbara tsayuwa. Ma'ana kabbarar da kai bayan sujjada zaka miƙe ka ce Allahu akbar, to ka ƙirga ɗaya kenan, sai ka ƙara kabbara guda biyar. Kaga ta farko kabbara bakwai, ta biyu kabbara shida. Ta farko kabbara shida banda takbiratul ihrami, ta biyu kabbara biyar banda takbiratul qiyami. Ina fata an gane. Sai ce wala yarfa'u yadayhi ma'a takbirat fil mashhur, baya daga hannayensa lokacin da yake cewa Allahu akbar. Ma'ana ka ce Allahu akbar, in zaka ce Allahu akbar sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba tare da ka daga hannayenka ba. Amma wannan a cikin mashhurin mazhabar Imam Malik kenan, khilafan li Shafi'i wa Ibn Hanbal. Sabanin Imam Shafi'i da Imam Ibn Hanbal, su sun ce in ka ce Allahu akbar na farko, in zaka kare sai ka ce Allahu akbar, ka ƙara daga hannunka. To wannan shine abin da Shafi'awa suka tafi da kuma Hanbalawa. Kuma abin ƙaye, dukkanin waɗannan malamai na mazhabobi sun yi riko da hadisai. A don haka waɗannan saɓani da ake samu a tsakaninsu ba saɓani ne na tada jijiyar wuya ba, a'a, saɓani ne na yalwar shari'ar musulunci. Duk abin da ka ɗauka ka gamsu da shi in kai yayi, wallahu a'lam. Yace wala yufassilu baina takbirati bi dhikrin wala ghairi, ba zai rarrabe a cikin kabbarbarin nan da zai yi, ba zai rarrabe su tsakanin wannan kabbarar da wata da wani zikiri ba. Ma'ana kada wani ya zo ya ce ma idan liman ya ce Allahu akbar, ga wani zikiri da zaka yi kafin ya ƙara cewa Allahu akbar. Duk wanda ya gaya ma haka babu, ba shi da wani dalili. Wala gairihi, kuma ba a ce kai wani abun wani zikiri ba, ko ka shagala da wani a karatu ko na Ƙur'ani ko na ilimi, duka ba a yin haka. Kawai abin da ake so ka ce Allahu akbar ɗin, kuma ka ƙara cewa Allahu akbar tsakanin kabarbarin, ba wani takamaimai a zikiri da ake yi. Khilafan li Shafi'i, saɓanin mazhabar Shafi'iyya da Ibn Hanbal, su sun ce zaka iya gabatar da wani zikiri. Yace wa inna siyal Imamu takbira raja'a ilai. Idan liman ya manta kabbara, yana cewa Allahu akbar, saboda an saba yin sallah, shi idin galibi so biyu ake yi. Abin da ya saba shi ne yana cewa Allahu akbar ya fara karatu. To yana cewa Allahu akbar ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tuna, to raja'a, sai ya dawo ilaihi zuwa wajen kabarbarin nan, sai ya ci gaba daga inda ya tsaya, sai ya kammala kabarbarin, sai kuma ya fara karatu. Yace wa fi i'adatil qira'ati qawlani. Idan ya fara karatun, kamar yayi Fatiha sai da ya gama ta sannan sai ya tuna, kaga an ce sai ya dawo yayi kabarbari. To idan ya dawo kabarbarin zai ƙara maimaita wannan Fatihan ne ko ba zai ƙara maimaita ta ba? Qawlani, shi ma maganganu biyu. Amma zan fi so a ce ya maimaita Fatihan nan saboda ya haɗe ta da sura a ji daɗin lissafi. Wa fi sujudi sahwi li tarki takbiri qawlani. To idan kuma ya bar kabbarar har sai da ya tafi, kawai kabbara ɗaya ya fara karatu, ya gama Fatiha, ya gama sura, ya yi ruku'u, Sai a cikin ruku sai tana cewa sallar idi yake yi. To zai yi sujjada ta rafkanuwa ko kuwa? To maganganu ne guda biyu. Amma zai fi kyau a ce yayi kabbara, yayi sujjada sujudu sahwi. Saboda a cikin normal sallah an ce idan ka bar kabbara uku faza'ida, to za ka yi sujjada. To kaga nan kabbara wajen guda nawa ya bari. To kaga nan haka idan mutum ya kai mata kabbara harama, dan ya fi samun nutsuwa, wanda a ce yayi sujjadar rafkan wannan, wallahu ta'ala a'lam. Yace wa tu'akhkharu al-khutbatu an salati ittifaqa, ana jinkirta huɗuba ga barin sallah. Wannan mahalli ne na haɗuwan malamai. Mana duka malamai sun haɗu akan cewa huɗubar ran idi ana yin ta ne bayan sallah, saɓanin huɗubar juma'a wanda ita ana yin ta ne kafin sallah. To don haka wannan mahalli ne na haɗuwan malamai. Yace wa hiya khutbatani, ita ma dai huɗubobi ne guda biyu, yajlisu qablahuma, zai zauna kafin ya fara su, wa bainahuma, da tsakankanin su, wa yukabbiru fi awwaliha, kuma saboda a nuna bambanci tsakanin huɗubar idi da huɗubar juma'a, te zai dinga yin kabarbari a farkonta, wa athna'iha, da tsakiyarta, ya tayi. In kai magana, kai raising din wani point, ka faɗi wata muhimmiyar magana, sai ka ci gaba da kabarbari dan ka nuna wa al'umma cewa an sunnanta kabarbari a wannan ranar. Ina fatan an gane. So nawa zai yi kabarbari a cikin idi, a cikin hudubar idi? Kabbara nawa zai yi? So nawa zai yi kuma? Eh, so bakwai. Kuma so bakwai sau nawa? Mana an kace Allahu akbar, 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 ka fara huɗuba, shikenan ya isa?
Yana cikin huɗubar.
Ai a cikin huɗubar ake ta yi. Shine bambancin huɗubar idi da bambancin huɗuba ta juma'a. Waɗannan kabarbarin su ne. To amma malam ya ce min gairi tahdidin, ba tare da an iyakance ba. Yawwa, ba ma sai ka ce bakwai ba. Shi kansa lokacin da zaka yi din ba sai an iyakance maka ba. In zaka ƙara maimaita shi ma ba sai an iyakance maka ba. To tsakanin farkon huɗuba da ƙarshe so nawa zaka yi, shi ma ba sai an iyakance maka ba. Kawai dai yanda dama ta bayar. Kawai dai ana so a yi dan a nuna bambanci. To amma ya ce wakila sab'an fi awwaliha. Wasu malaman suka ce so bakwai zai a farkonta. Wa yu'limu an-nasa ma yahtajuna ilayhi fi yawmihim, kuma zai sanar da mutane abin da suke buƙatarsa a cikin wannan yini. To don haka idan mutum zai yi huɗubar juma'a, huɗubar idi, ya kamata ya mai da hankali akan abin da ake so a yi, mutane su yi a wannan ranar. Za ka iya faɗa waɗansu abubuwa da mutane ko ake buƙatarsa. To amma ya kamata ka gaya mutane abin da ya dace a yi a wannan yini. Idan sallah ƙarama ce, ka gaya mutane a dinga ziyara, a dinga kyauta, a yi rangwame, a kyautata wa mabukata, a yi kaza, a yi kaza. Sannan in ka fita daga wannan hanyar ka koma ta wata hanyar. Duka irin waɗannan abubuwan ya kamata ya faɗe su. Idan sallah babba ce, kaga akwai layya. Ya kamata ka faɗi hukuncin layya a taƙaice, sannan ka faɗi falalar wato, ya sunan shi, wato wannan watan da ibadar da ake ta aikin haji, kai ɗan tsokaci a kai abin da ake a wannan ranar ga wanda suka je aikin haji da kuma wanda suke gida. Wanda suka je aikin haji a wannan rana ne za su yanka, za su yi dawaful ifada, za su yi aski, za su yi kaza, za a yi kwana a Mina, a yi waye. Wanda suke gida za a yi layya da hukunce-hukuncen layya, ga abin da ya kamata a yanka, ga abin da za a yi da naman. To duka waɗannan abubuwan yana da kyau liman ya tsokaci akan waɗannan abubuwan. Alfaslu thalith, fasali na uku, fi wadha'ifil Eid. Wannan fasali an yi shi ne a cikin aikace-aikacen idi. Wahiyal igtisalu. Waɗanne abubuwa ne ake yi ran idi? To daga cikin aikace-aikacen da ake yi ran idi akwai wanka.
Kaga abu ne mai kyau. Wata ran ma kayi wanka ballanta na idi. Ai kaga shine yafi cancanta a gyagije, a ƙura a daka. Mutum yana da dama ya sa kaya masu sababbi, ya fesa turare, ya sa agogo, ya sa tabarau, ya sa sabon takalmi, ya sa hula mai kyau, ya sa safa. Duka waɗannan abubuwan ana son su, ka fito da nishaɗinka. A bada alfajiri za ka yi wankan nan bayan alfijir, wa yujzi'u qablahu. Amma wanka idan ka yi kafin alfijir ya isan maka. Wa tibu, ana so a fesa turare, wa tajammulu bi libasi, da kuma yin ado da kaya masu kyau. Wa khisalul fitra, ana so a wannan rana mutum ya tabbatar khisalul fitra ya yi su. Me khisalul fitra? Abubuwa 10 ne, guda 5 a ka suke, guda 5 a sauran jiki. Wanne ne 5 na ka? Ma'ana na ce daga fuska ka gabaki ɗaya, 5 ɗin duk a nan suke. Akwai asuwaki, akwai me, akwai kurkura baki, akwai shaƙa ruwa, akwai ƙasu sharif, datse gashin baki, ifa'ul liha, yawa cika gemu. To waɗannan su ne guda 5 na fuska. Sai kuma guda 5 na sauran jiki. Wanne ne da waye? Akwai tsarki na ruwa, istinja'u kenan. Sannan akwai halqul ana, aske gashin mara. Akwai natful ibidi, tsige gashin hammata. Sannan akwai me? Akwai taqlimul azafir ko azfar, shine yanke farci. Akwai alkhitan, kaciya. Waɗannan ne su ne khisalul fitra, wasu kuma suke sunanul fitra. To yana da kyau a kula da su musamman a ranar idi, waɗanda ya kamata a ce an yi a yi su. Wal mashi ila al musalla ala rijlaini, yana da kyau ran idi mutum ya tafi masallaci a kafafunsa guda biyu, ba sai ka hau abin hawa ba. Wannan ana son sa. Wat takbiru fi tariqiha, ana so a dinga yawan kabarbari a cikin hanyar ka zuwa a filin idi. Wa fi intizariha, hakan nan idan ka je filin idi lokacin da kake jiran liman ya zo, ka ci gaba da kabarbari. Wal fitr qabla al khuruj fi idi al fitr, ana so mutum ya buɗe baki kafin ya tafi filin idi ranar ƙaramar sallah. Wa ba'dahu fi idil adha, ana so mutum ya jinkirta cin abinci ranar babbar sallah sai ya da daga masallacin idi sannan zai ci abinci. In so samu ne ma in ya da daga masallacin juma'a din kada ya ci abinci din har sai an yanka masa abin layyarsa. Shine malam ya ce hatta ya akula min al udhiya, har sai ya ci daga cikin abin layyarsa. To wannan in mutum ya samu haka ana son sa, sunna ne. Wal mashi ala tariq, wal mashi ala tariqin, da tafiya zuwa filin idi ta wata hanya, war ruju'u ala ukhra, da dawowa ta kuma wata hanyar daban. Wannan ana son sa. Wat takbiru ayyamu minan, da kuma yawan kabarbari ranakun mina. Wanne ne ranakun mina? Yawa, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, wa man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Waɗannan su ne ranakun mina. To a yawaita kabarbari a cikin waɗannan ranaku, fi duburi salawatil maktubat, bayan salloli na farilla, min zuhuri yawmin nahari, za a fara wannan kabarbari tun daga azhar ɗin ranar suka, shine ranar babbar sallah, ila subhil yawmin rabi', har izuwa asuba ta rana ta huɗu. In aka yi asuba a rana ta huɗu, to za a yi kabarbaran nan, to daga wadan shikenan sai a tsaya. Wakila ila zuhurihi, wasu kuma suka ce a har sai an kai azhar na wannan rana ta huɗu. Wa qala ibn Hanbali, Imamu Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya ce kabarbarin nan suna farawa ne min subhi yawmi Arafa, daga asbahi ta ranar Arafa, ila asr rabi'il Eid, zuwa la'asar ta huɗu ga Idi. Wa qala Abu Hanifata, al-Imamu Abu Hanifa ya ce min subhi yawmi Arafa, daga asbar ranar Arafa, ila asri rabi'i yawmin nahari, zuwa la'asar ta huɗu na ranar yanka. Wa yukabbiru aljama'atu ittifaqa, jama'a za su ta kabarbari bisa ittifaqi. Amma kabarbarin nan ba wai sai an kula da a bayar a amsa ba, ma'ana ka bayar ka amsa, a kowa dai ya ta yi a cikin tsari. In aka yi haka yayi, shi ma wancan ɗin ba laifi, wallahu ta'ala a'lam. Wal fadh, hakan nan mutum shi kadai shi ma zai iya kabarbarinsa, khilafan li Abi Hanifa wa Ibn Hanbal, sabanin Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wala yukabbiru fi dubur tatawwu, shi masallaci baya yin kabarbari a ƙarshen ko kuma bayan idar da sallah na ta nafila. Khilafan li Shafi'i, sabanin Imamu Shafi'i ya ce ko da sallar nafila ce, in dai a wannan ranar kai, yana da kyau ka dinga kabarbarin nan. Kuma magana Shafi'i tana da ƙarfi ba, saboda wannan ranakun an ware su ne don a dinga yin kabarbara. Wala tukabbirullaha ala ma hadakum. To wannan yana da kyau a dinga yawan kabarbarin. Wa lafzuhu, lafazin kabarbarin nan shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To lafazin sa kenan kai tayi. Wa qila, wata fadar aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wallahu a'lam. Allah shine mafi sani. To wannan a taƙaice shine bayanin sallar Idi guda biyu. Sai babi na gaba, malam ya ce albabu sadis wal 20 fil istisqa. Babi na 26, wannan babi yana yin magana ne akan neman shayarwa, wato sallah ta neman shayarwa. Wa fihi thalathatu fusulin, a cikin wannan sallah akwai, wa cikin wannan babi akwai fasali guda uku. Alfaslul awwalu, na farko, fi ahkami salatil istisqa'i, a cikin hukunce-hukuncen sallah ta neman shayarwa. Wa hiya sunnatun ittifaqa, wannan sallah sunna ce bisa ittifaqin malamai. Sababuha, dalilin da yasa ake yin salatul istisqa, alhajatu ila ma'is sama'i, buƙatuwa zuwa ruwan sama. An ga zafi yayi zafi, ana ganin damunan nan fita ta ya kamata a ce ta yi, ga zafi na gari ga kuma rashin ruwa, sai an ruwa sannan za a samu abinci. To don haka idan aka ga cewa ruwa ya yi jinkiri bai sako ba, to shikenan sai a je a yi sallah ta neman shayarwa. Shine alhajatu ila ma'is sama'i, a buƙata zuwa ruwan sama, awil ardi, ko na ƙasa, lizar'in, dan yin shuka, aw shurbi hayawani, ko kuma shan dabba, fi barrin, a cikin tsandauri ne, aw baharin, ko cikin kogi. Wa tukarraru mahtija ilaiha, ana maimaita sallar neman shayar da ruwa matuƙar an yi buƙatu, an buƙatu zuwa gare ta. Ma'ana idan aka yi sallar ba a ga nasara ba, sai a ƙara komawa wani lokacin a ƙara yi, a yi tadarru'i zuwa ga Allah. Ba abin da Allah maɗaukin sarki yake so ga bayi idan sun shiga yanayi na ƙaƙa na kayi, ba buƙata ake yi, babban abin da ake buƙata koma zuwa ga Allah. Ba wai a zo a zauna a yi ta hira, a yi ta surutu, ko ka je ka samu boka ko malam ka gaya masa buƙatarka. A'a, babban abin da Allah yake so lokacin da ya jarrabe ka shine ka kankan da kai. Walaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. To dan haka lokacin da aka jarrabi mutane da rashin ruwa, abin da Allah yake buƙata zuwa gare shi shine tadarru'i ɗin nan. Da zarar sun koma gare shi sun yi tadarru'i yanda ya dace, to bi iznillahi Allah madaukin sarki zai aiko da yayewarsa. Yace wala yu'maru bihan nisa'u wala sibyan fil mashhuri. A cikin mashhuriyar maganar Imamu Malik da mazhaban Malikiya, ita salatul istisqa'i ba a umartar mata da ƙananan yara a ce su yi ta. Khilafan li Shafi'i, sabanin Shafi'i, shi Imamu Shafi'i yana ganin mata za su iya yi, ƙananan yara za su iya yi. Shi ma wannan abu ne mai kyau, magana ce mai ƙarfin gaske. Dalla Allah a samu tadarru'in a wajen mata ba a wajen mazan ba, la'alla a samu tadarru'in a wajen ƙananan yara wanda ba su taɓa zunubi ba. Don haka maganar Imamu Shafi'i tana da wajahi babba. Ya ce wala tukhrajul baha'im, ba a fitar da dabbobi. Akwai waɗanda suke ganin za a iya ma fito har da dabbobi ko ina da ko ina. Kana nufin cewa Allah fa ga mu mun tau mun sallama, idan fa ba kai ne mai yi, to Allah yana son haka. Gashi mun tarkato ko matsanmu da karikitanmu gaba ɗaya mun tarkato mun taho gare ka. To wannan shi ma kaga wajahi ne babba. To wa fi khurujil Yahudi wan nasara qaulani, a cikin fitowar Yahudawa da Kiristoci akwai maganganu guda biyu. Sun ce kai har da wanda ba musulmi ba, Yahudu da Nasara duk a fito da su. Shi ma fitowar ta za ta yi ma'ana, dan Allah madaukin sarki ko da kafiri ne fa idan ya masa tadarru'in nan ya ga dama ya duba zuciyarsa kawai sai ya bashi. A baka ga fa idza rakibu fil fulki ba da'awallaha mukhlisina lahu din falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. Ma'ana a lokacin dai wannan tadarru'in Allah ya yi la'akari da shi, ya tseratar da su. To la'alla idan yau da Yahudu da Nasara din suka zo, wannan tadarru'in Allah zai kalla saboda albarkacinsa ya bayar. To akwai maganganu biyu, wasu su ce za su fito, su ce ba su fito ba. To sai ce wa alal jawazi, abu sa magana da ta ce eh ja'izi ne Yahudawa da Kiristoci su fito. To hal yanfariduna bi yawmin aw yakhrujuna ma'an nasi fi nahiya? Shin za a ware musu rana guda a ce tasu, ranar musulmi tasu, ko kuwa a'a gaba ɗaya ka cokan za a tafi, idan aka je wajen yin sallar sai a ware, sai musulmai su ware, su kuma su ware wajen su yi nasu? To wannan maganganu guda biyu. Magana ta farko, a tafi tare da su, a ware musu wajen su daban, mu ma namu daban. Magana ta biyu, a ware musu ranar su daban, mu mata mu daban. Wallahu ta'ala a'lam. Wa waqtuha ba'da tulu'i shamsi ila zawal, shi ma lokacin sallar istisqa'i ita ce daga kullowar rana har zuwa zawali. Wa mawdi'u hal musalla, shi ma inda ake yin salatul istisqa shine wajen da ake yin salatul idaini, shine filin idi. Alfaslu Thani, fasali na biyu, fi sifatiha, a cikin siffar salatu al-istisqa, ya ce wa hiya rak'atani jahran, raka'a biyu ake yi a fili, bila adhanin wala iqama, ba tare da an yi wazana ba, ba tare da an yi iqama ba. Yaqra'u fihi ma bisabbih, malami liman zai karanta sabbih isma rabbikal ala a cikin ta, wa nahwiha da makamantanta, kasairin nawafil, kamar sauran nafilfulu. Wa Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce yukabbiru fihi ma kal idi, zai yi kabarbari a cikin raka'a biyu ɗin nan kamar yadda yake kabarbari a cikin sallar idi. Amma Imamu Shafi'i ne kadai ya faɗi wannan. Wa qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce yad'u fil istisqa'i min ghairi salah. Istisqa'i abin da kawai za a yi shine addu'a, abin ba sai an yi sallan nan ba a wajen Imamu Abu Hanifa. Walaha khutbatun tu'akhkharu an salati inda al-jumhur. Ita ma salatul istisqa'i tana da huɗuba, ana jinkirta huɗubarta gabarin sallah wajen jumhurin malamai. Wa yukthiru fiha min al-istighfar, zai yawaita yin istighfari a ciki, wa wa'azin nasi, da yi wa mutane wa'azi. Thumma yad'u mustaqbilan al-qibla, sannan ya ta addu'a yana mai fuskantar al-qibla. Wa yu'minu nas, mutane kuma suna ta cewa amin, kamar yadda ake yi a cikin wutiri idan ana yin alqunut, ana ta cewa amin ɗin nan. To amma fa so ai ta cewa amin a cikin salatul istisqa'i fiye da yadda ake a wutiri na salatul tarawihi ko salatul tahajjud. Wallahu a'lam. Wa yuhawwilu rida'ahu ba'da al-khutbatayn, ana so liman Bayan yayi hudubobin nan guda biyu, ya canja rigarsa. Ma'ana idan ya sa ta a daidai, to ya canja ta ta koma baibai yanzu, ko ya sa ta gaba a baya. Hikimar haka shine kai ba ko kai ka mai da kanka ba kowa ba ne, ka zo wajen wanda yake kowa mai komai, Allah shine mai komai. To shi Allah yana son irin wannan, ka nuna cewa ka gaza, to Allah yana buƙatar wannan. Kuma dama ai kai gajiyayyen ne, wallahu al-gani wa antumul fuqara. Ina wani kake da wani ƙarfi bayan halittar ka akai? Baka da wani ƙarfi, baka da wani dabara, la haula wala quwwata illa billah. Ba abin da ka isa, kai kanka ba ka iya amfanar da kanka ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wama massani as-su. To wannan ana buƙatar sa ƙwarai da gaske. Wakila bainahuma, wata fada kuma aka ce a'a, a tsakankanin huduban nan zai canja rigar. Fa yaj'alu ma alal aisari alal aymani, abin da yake ɓangaren dama ya mai da shi hagu, abin da yake hauni ya mai da shi baya, shine wa ma alal aymani alal aisari. Wa ikhtulifa hal yuqallibuhu fa yaj'alu al a'la asfala am la. An yi saɓani, shin zai jinkirta shi ya mai da sama ƙasa, ƙasa ta koma sama, ko ba zai haka ba? To kaga a cikin sutura irin ta rida'i da kisa, irin yadda ake shigar mutanen da, zani da mayafi, to za ka iya yin wannan kace sama ta koma ƙasa. Amma mu a irin shigar mu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu doguwar riga ka canja ta ƙasa ta koma sama, kaga ba inda za ka shiga. Mu abin da zai yiwu kawai ko dai gaba a baya ko bai bai, shine kaɗai abin da zai iya yiwu a wajen mu. Yace wa yajuz wa yuhawwilu sa'irun nas ardiyatuhum, sauran mutane su ma za su caccanja wato a kwarjallansu da mayafansu, wahum qu'udun, alhali suna zaune, indal jumhur, a wajen jumhurin malamai, idza hawwala al-imamu, idan liman ya riga ya canja yanayin rigarsa. Wala yuhawwilu nisa, amma mata fa ba za su canja rigarsu ba. Wala man la rida lahu, da kuma wanda shi ba mayafi ne da shi ba. To amma zaka iya kana da babbar riga, za a iya yi da wannan, wallahu a'lam. Al-faslu thalith, fasali na uku, fi wadha'if al-istisqa, a cikin aikace-aikacen da ake yi na neman shayarwa. Abubuwa nawa ake dan ka nuna wa Allah cewa lalle kana da buƙatar a shayar da kai ruwa. Malam ya ce fa min at-tauba, daga cikin su akwai yawan wato tuba zuwa ga Allah, wal istighfar, da neman gafara, wa raddul mazalim, da mai da cututtukan da mutum yayi, zaluncin da kai wa bayan Allah, to ana so a mayar da su. Ba fa kawai fa sai lokacin istisqa'i ba, kamar a yanzu lokutan bala'i ɗin nan da muke ciki, ba lokutan da mutane ya kamata su koma ga Allah irin wannan lokacin. Ai ta tuba, ai ta istighfari. In ka san ka cuci bayan Allah, ka ɗauki haƙƙin su ka ba su. Idan kuɗin sata ne na gwamnati, ɗauki kai kaiwa gwamnati. In za a yi wannan za a samu sassauci ba. Amma abin takaici, a irin yanayin nan da ake ciki, wasu a lokacin ma suke sare wa laifi sanda, lokacin suke wasa wuƙa wajen fito na fito da Allah. To ta yaya musibu ba su yi yawa ba? Ai kaga sai dai walawala dafa wallahi nasa ma ko ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakin Allah zu fadlin 'ala alalamin walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Da ba dan tausayin Allah ba da rangwamansa da afuwarsa, ai da tana an kisfe mu. Amma ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Yace wala yu'maru bi siyamin qablaha, ba umarni a ce ai azumi kafin ta, khilafan ibn Hanbal wa Shafi'i, sabanin Imam Ibn Hanbal da Imam Shafi'i, su sun ce yana da kyau ayi azumi. To wannan halatta wadda Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka yi, shi yasa har yanzu kake ganin in wani abu ya faru, wasu daga cikin shugabanni musamman na gargajiya suke cewa da mutane a tashi ayi azumi na kwana 3. Yana da asali, kada ka rusa shi, akwai asalinsa.
To amma su mazhabar Imamu Malik su ba su yadda da wannan ba, mu kuma Malikawa ne. To amma tunda ibada ce, la'alla idan aka yi za a samu sassauci. Yace wa sunanuha, sunnonin a wato sunnonin salatul istisqa, at-tabazzul, fitowa a cikin yanayi kamar ka ce a wato kamanninka ba gayu a ciki, shine tabazzul. Ka fito da shiga kasashiya a cikin yanayin mazhar ɗinka. Wattawadu, sannan a cikin ranka kai ta tawadu, kai tawadu fil libasi, a cikin kaya, wa gairihi, da waninsa. Tabazzul tawadu ne fil libas, tawadu kuma ya hada da kankan da kai a cikin kaya da kuma kankan da kai a rai da kuma mu'amalolinka da mutane. To waɗannan abubuwan duka ana son su, musamman a lokacin da ake neman ruwa. Wala yukabbiru fi tariqihi alal mashhur, ba za a dinga yin kabarbari a hanya ba a bisa mashhuriyar magana. Wa yatanaffalu qablaha, za a yi nafila kafin ta, wa ba'daha, da bayan ta, alal mashhuri, a bisa zance mafi shuhura. Wallahu ta'ala a'lam.
Can baya sallar idi aka yi manta kabarbarin su ma ku za su iya masa tunatarwa ya manta?
Eh, za su iya yi, kamar za ka iya cewa Allahu akbar in ya ɗau haske, ko subhanallah in ya gamsu shi kenan. In kuma bai yi ba ya tafi, sai ku bi shi. Yawwa. Eh, ai bai gama ba. A'a, bismillah.
Wannan da ake ba a na ƙarshen wajen salatul istisqa. Akwai malami da ce da kamar da za a yi kada nasarawa da abin na ta gaba ɗaya. Ba akwai kuma wata alƙarya suka bari sai su na musulman suka fara fita. Sai ba yi ruwan ba. Sai suka fita kuma sai hadari ya haɗu.
Ah, to ina ruwan Allah? Ai ba wani laifi a ciki.
Shi ne malaman musulmai suka hankali sai tashi. Suka kuma suna addu'a, ya Allah kada kai wannan. Idan kai wannan jahilai cikin mu za su iya halaka.
Babu, babu.
Da ƙarshe dai ruwan da ya ba yi shi ba a wannan shekara gaba ɗaya, sai ƙarshen shekara 2 ba sai barin garin aka yi.
A wannan ina ake, a Kano ne?
A kissa ce, shi malamin wanda ke karanta wani malamin shi ma.
Okay, masha Allah. Masha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a. Eh. Suna da me? Ai abin da ya sawaka. Abin da ya sawaka. In za ka yi da yawa ka yi, in kaɗan za ka yi, in tsaka tsaki za ka yi kai. Yawwa.